Labarin sabuwar amarya. Kai dama haka mata suke sa namiji ya rikirkice a daren farko? Wato wata amarya ce a daren farkonta ta samu saurayinta wanda suka shaƙu da shi. Ta ce yau zai bashi, za ta ba shi yau ya ɗanɗana wani abu. Ya ce menene? Sai ta nuna mai. Ya ce ke fi matar wani ce. Ta ce kar ka damu, so nake ka ji yanda ake ji. Ya ce to. Ta ce to shikenan, yanzu ya za a yi? Sai ce to yanzu sai dai mu je wani gida. Ya ce to mu je kafin maraice ya yi, saboda maraice ya yi za a fara shirye-shiryen biki. Sai ce to shikenan. Ai ko suka shiga mota ba wanda ya sani, suka kama hanya suka tafi. Da suka je wannan gida, bari ku ji wayyo. Wato wannan saurayi da suka je sai suka shiga wani ɗaki suka zauna. Sai ce to ya za a yi? Ba ɓata lokaci fa. Sai ke ce mata to kin sani kin ga yanzu ke amarya ce, kuma wannan shiri an gama yi miki, an shirya ki, ko ba haka ba? To amma ni ban shirya ba, kuma ni ba ango ba ne ba. Na san dole zan gane shayi ruwa ne. Sai ta yi dariya ta ce to yanzu ya za a yi? Ya ce to amma ba wannan ba. Ni akwai abun da nake so na gaya miki, ke kuma ki yi haƙuri. A matsayina na abokin da muka taso tun muna yara, ba zan bari wani hakan ya faru ba, saboda ke kin ga matar wani ce, kuma kin gani ba muharraminki ba ne. Amma ki haƙuri in wannan magana ta yi miki ba daɗi. Ki yi haƙuri, shawara ce na zo miki da ita a matsayina na abokinki wanda muka taso tun muna yara. Ki yi haƙuri. Wannan aikin haramun ne, Allah ba zai ji daɗi ba, mala'iku kuma ba za su ji daɗi ba. Ta ce to ta gode. Sai ke ce mata shawara ta a nan, da duniya mace kar ta yarda da wani ɗa namiji in ba mijinta ba, don in ba muharraminta ba ne ko ba muharraminta ko da ba a garin ba ne, kar ta sake ta yi wannan da namiji. Shawara yake bata idan har tana so aurenta ya daɗe, ya dogon zango, ya albarka, to kar ta sake ta haɗa mijinta da wani namijin. Kar ta sake ta ba wani namiji kanta, saboda wannan haramun ne idan har tana so aurenta ya albarka. Sai ta ce to ta gode. Ya ce amma yanzu ba zai mata komai ba, ba abin da zai mata. Dama yana so ne ya kawo ta wannan gidan ya yi mata huɗuba ta aure a matsayin shi na abokinta da suka taso tun yana yara. Saboda yanzu ita sabuwar amarya ce, shi kuma ba ango ba ne ba, ba zai iya mata wannan abun ba. Shawarar da ta ba ta kenan. Sai ta ce ta gode, ta fara zub da hawaye. Ta ce ashe zai iya bata wannan shawarar, ba zai iya komai da ita ba. Sai ai ba zai iya ba saboda abin da yake tsakaninsu. Take cewa ta gode. Aka suka taso suka shiga yarinya suka dawo gidansu ya ajiye ta, shi kuma ya kama hanya ya tafi. Ƙarshen labarin kenan. Ku danna mun subscribe.